Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Yan uwa musulmi, barkamu da kasancewa a wannan darasi namu mai albarka na Mazaqatun Ruhiyya, littafin babban malami a Sheikh Muhammad Hussein Yaqub hafizahullah, wanda yau muna darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka na Mazaqatun Ruhiyya. Idan yan uwa za su iya tunawa, dama mun faɗa shi wannan littafi ne da muke karatu akan ilmul iman, ilimi na imani da kuma ya za a gyara zuciya. Allah ka gyara mana zukatanmu don mu samu falalar illa man ata Allah bi qalbin salim, mu haɗu da Allah da zuciya kubutacciya. Allah ka gyara mana zukatanmu, wanda wannan matsalar zuciyar ita ce damuwarmu. Kamar wannan darasi yana magana ne akan wato gyaran zuciya, littafin likitan zuciya ne. Zuciya kubutacciya ita ce bawa yake shiga aljanna da ita. Wanda yau kuma za mu tattauna akan yaya mutum musulmi zai samu inshirahu sadri, yalwar ƙirji, ba kuncin ƙirji ba, ba damuwa ya da bakin ciki ba. Yaya mutum zai kori bakin ciki, yaya mutum zai kori damuwa, ya zai samu kwanciyar hankali, ya zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Ya Allah ka faranta mana, Allah kada ka kuntata mana, Allah ka ba mu mai kyau, Allah ka raba mu da mummuna. Zuciya kubutacciya ita ce zuciyar da take farin ciki da addini, take farin ciki da imani, take farin ciki da sanin Allah. Farihun bidinihi wa islamihi wa imanihi wa ma'rifatihi billah. Zuciya kubutacciya ita ce tana yi wa Allah godiya da farin ciki akan taufiƙin da ta samu da taimakon da Allah ya mata. Ana mutum ya ji alhamdulillah, he's okay, Allah ya sa shi ya zama musulmi. I am really okay tunda ni musulmi ne, kuma na gode wa Allah akan wannan dama da Allah maɗaukakin sarki ya bani na zama musulmi, ina farin ciki da wannan. Kuma mutum ya zama yana farih, yana farin ciki dangane da fuskantar Ubangiji da yake, da kuma haƙuri wa sabrihi ala ta'atillah, da haƙuri akan yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da'a. Mutum ya zama yana farin ciki bil ilmi wal ibada wa husnul khuluqi wa linul mu'amala, farin ciki da ilimi, farin ciki da ibada, farin ciki da tausasa mu'amala ga yan uwa. Ko mutum ya zama yana farin ciki da khidmatullah da da'awa da kuma tahbibin nas bi, sa mutane su so da'awa, su so addinin musulunci. Zuciya ta kware ita ce zuciyar da take farin ciki bi kalamillah, kuma take farin ciki bi tilawatil Qur'an, da karatun alqur'ani, take farin ciki da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zuciya ta kware ita ce take farin ciki da lahira in ta tuna ta, da na'imul akhira, abin da Allah ya tanadar na ni'imomi a cikin lahira. Sannan kuma zuciya ta kware ita ce take farin ciki da salihan bayi, tana son mutanen kirki. Mutum ya ji yana son 'yan uwansa musulmi, ya ji yana ƙaunarsu, wa khidmatuhum wal ma'ishati ma'ahum, kuma yana yin rayuwa tare da su. Sannan kuma zuciya mai kyau ita ce zuciyar da take farin ciki da kyamar duniya, wulakantacciyar duniya, wadda take tattare da sabon Allah, take tattare da ainihin wato rudu ga ɗan adam har ta kai shi ga halaka. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya yi magana akan farhatul qulub.
Ya ce wa farihal qulubu ko wa farahul qulubi billahi ta'ala wal ladzatu allati tajiduha al qulubu fil qurbi minhu. Ana samun farin cikin zuciya ne, inji Ibn al-Qayyim, da Allah da bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake so zuciyarsa ta yi haske, wanda yake so ya samu farin ciki, to ya zama yana da kyakkyawar alaƙa da Allah, sannan kuma ya samu ɗanɗano da ake samu na kusantar Allah. Ɗanɗano, akwai taste, akwai ɗanɗano da ake samu in an matsi Allah, in an kusanci Allah. Ɗanɗanon imani idan an yi sallah, ɗanɗanon imani idan an yi zakka, ɗanɗanon imani in an yi nafila, ɗanɗanon imani in an karanta Alƙur'ani, ɗanɗanon imani in mutum ya zauna ya tuna Allah, yana jin wani daɗi, yana jin wani ɗanɗano na imani a cikin zuciyarsa. Ya ce sururul qalbi ma Allah wa farahuhu bihi, farin cikin zuciya tare da Allah da kuma ainihin wato jin daɗi. Wa qurratul aini bihi, yalwar ainihin zuciya da haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wannan la yushbihu shay'un min na'imid dunya albattata, ba zai taɓa kama da wani abu ba na ni'imar duniya kwata-kwata. Wallahi wa laysa lahu nadhirun yuqasu bihi, bayi da wani abun kama da za a iya kiyasinsa da shi kwata-kwata. Yace wa huwa halun min ahwali ahlil janna. Samun irin wannan nutsuwa, samun irin wannan kwanciyar hankali, wallahi wani hali ne daga cikin hali na yan aljanna. Ya rabbana, kai mana arziki ka ba mu mu ci moriyar duniya da samun wata aljannar duniya da kuma za mu samu aljannar lahira. Ya ce wasu daga cikin salihan bayi suna cewa innahu latamurru bi awqatun aqulu fiha in kana ahlul jannati fi mithli hadha innahum lafi aishin tayyibin. Kaji malam, wani daga cikin mutane bayan Allah na ƙwarai a nan duniya wanda suka bi Allah, suka yi riko da Allah, wanda Allah ya ba su zuciya mai tsarki, zuciyar da ba ta da hassada, zuciyar da ba ta da baƙin ciki, zuciyar da ba ta da ƙiyayya, zuciyar da ba ta da gaba, zuciyar da ba ta da sha'awar saban Allah, zuciyar da ba ta sha'awar sharri ma ɗan uwanta, zuciyar da kullun alkhairi take so. Ya ji wani irin yanayi sai ce kai, idan har 'yan aljanna, in kana ahlul jannati fi mithli hadha, a ce mutum yana aljanna zai shiga irin wannan yanayi da na shiga ciki, nake ji kai lalle suna cikin rayuwa mai daɗi ƙwarai. Allah ka dawo mana da rayuwa ingantacciya mai daɗi. Lallai wannan farin ciki da bawa yake samu na imani shine zai sa ya dawwama akan bin Allah. Dama duk abin da muke magana, yaya mutum zai kyautata alaƙa hatta ibadarsa, bin Allah ya zama masa jiki, yin sallah da nafilfili ya zama mai jiki, karatun Alkur'ani ya zama masa wuridi, sadaka ya zama masa alheri, ya zama abu ne da yake jin daɗi. Malam, akwai bayin Allah da Allah ya girmama su, wallahi idan suka ɗauki sadaka suka bayar, kaka ji irin daɗin da suke ji, sa su kwana suna farin ciki. Akwai bayin Allah da Allah ya girmama su, in suka taimake ka sun fi ka jin daɗi. Ya salam. In suka baka agaji, in suka baka tallafi, in suka yi maka taimako, wallahi sun fi ka samun kwanciyar hankali, sun fi ka samun nutsuwa. Akwai kuma wasu waɗanda suke akasi, su kuma in suka cire wani abu suka bayar, to kwana suke abin yana damun su. Ya Allah ka raba mu da muguwar zuciya. Allah Ubangiji ka raba mu da baƙin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ake jin ɗanɗanon imani. Ashe imani yana da ɗanɗano, ashe imani yana da zauq. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, zaqa ta'amal imani man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasula. Hadisi ingantacce, riwayar Imam Muslim. Ya samu ɗanɗanon imani, zai ji ɗanɗanon imani, zai ji taste na imani. Ashe lil imani taste, imani yana da ɗanɗano. Shine wanda ya yarda da Allah shine ubangijinsa, sannan kuma ya yadda addinin musulunci shine addininsa. Abu na uku, ya kuma yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Ka yadda abin da nake da buƙata gare ka dan uwana, an tarda billahi rabban, ka yadda Allah shine rabbu, wa bil Islami dinan, wa an tarda bil Islami dina, ka yadda cewa addinin musulunci shine addini. Inna dina inda Allahil islam, addini karɓaɓɓe, addini yardajje, addini amintacce, addini soyayye, ma'ana wanda Allah yake so a wajensa shine al-islam.
Shine wannan addinin musulunci, wanda yau wani aka ce al-islam sai ya tsorata, sai ya firgita, sai ya ji ba daɗi. Kai kuma ka so musulunci, ka ce ana ibnul islam, ni dan musulunci ne, ni rayuwata a cikin musulunci ne. Kuma ka yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama aikakke ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. In kai wannan ka gama komai, to shine zaka fara jin ɗanɗanon imani. Manzo Allah ya faɗa a wata hadisi, a wani hadisin ruwayar Bukhari da Muslim, a Bukhari hadisi ne 16, a Muslim hadisi na 43. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku, duk wanda suka kasance a tattare da shi, duk wanda yake da wannan abun guda uku, to zai samu ɗanɗanon imani. In kana nema ba sai ka je kasuwa ka saya ba, ɗanɗanon imani ba sai ka je ka roƙa ba, ɗanɗanon imani ba sai ka je ka yi bambaɗanci ba. Ga abin da za ka samu ɗanɗanon imani. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wanda ya zama da Allah da manzan Allah su suka fi soyuwa gare shi sama da wanda ba su ba. Ma'ana ka ji a duniya ba wanda kake son sa irin yadda kake son Allah da manzan Allah. Ba a yi shi ba, ba za a taɓa yi ba, tun daga sama har ƙasa ba wanda kake so sama da yadda kake son Allah. Ma'ana ka fifita son Allah, ka fifita ƙaunar Allah da manzan Allah sama da ƙaunar duk wani abin da zaka ƙauna a duniya. Kana son Allah da manzan Allah sama da son da kake wa iyayenka. Kana son Allah da manzan Allah sama da son kake wa matanka. Kana son Allah da manzan Allah sama da yadda kake son 'ya'yanka. Kana son Allah da manzan Allah sama da yadda kake son dukiyarka. Kana son Allah da manzan Allah sama da yadda kake son mulkinka. Kana son Allah da manzan Allah sama da yadda kake son sarautarka. Kana son Allah da manzan Allah sama da yadda kake son komai a duniya. Da wannan ne zaka samu ta'amul iman, zaka samu ɗanɗanon imani. Shi sa wannan wata duniya ce, wani yanayi ne da wallahi ba a samun shi da kuɗi, ba a samun sa da mulki ko sarauta ko ƙarfi ko ƙafafa. A'a, tsabar imani da yarda da Allah da shi ake samun ɗanɗanon shi imani ɗin. Ka yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka so shi sama da kusan kowa. Alamun san Allah da san manzon Allah sama da san kowa shine ba za ka taɓa ta dalilin ƙaunar da kake yi wa wani ka saba waɗannan ba. A'a, wallahi duk ƙaunar da nake maka, wallahi duk san da nake maka, wallahi duk begen da nake maka, wallahi duk abin da nake maka, matuƙar ka shiga gonar Allah, ka shiga gonar manzon Allah, to wallahi na daina san ka. Sai ka dawo ka so Allah, ka so manzon Allah, ka zama abokina kenan. Ka gaya wa matarka duk ƙaunar da kake mata, duk san da kake wa matarka, da zarar ta keta dokar Allah, ta saba wa shari'ar Allah, to babu soyayya, babu ƙauna. Bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawata wal baghdha ila yawmil qiyamati hatta tu'minu billahi wahda. Ka gaya wa duk wani masoyinka, duk wani mai ƙaunarka, ina son Allah sama da yadda nake son ka bawan Allah. Ina son manzon Allah sama da yadda nake son ka ya kai bawan Allah. Gaya wa dukiyarka, ya ke dukiyata, ni fa ina son Allah da annabi sama da yadda nake son ki. Zan iya kashe ki dukiyata dan in yi wa Allah hidima, in bayar da ke, in sarrafa ki, in yi wa Allah hidima, in yi wa addinin Allah hidima. Wannan shine son Allah, shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce wa man kana yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa man yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da id anqadhahu Allah min. Sannan da son mutum, kar ka so shi dan komai sai dan Allah. Ka ƙaunaci ɗan uwanka, ka ƙaunaci abokinka, ka ƙaunaci duk wanda zaka ƙaunata saboda Allah shi shi kaɗai. Allah Tabaraka wa ta'ala la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Ka sani cewa ina alaƙa ne da kai bawan Allah saboda kana son Allah. Duk lokacin da ka fito kake faɗa da Allah, kake gaba da Allah, ka nuna baka yi da Allah, ba na yi da kai, ba na ƙaunar ka saboda baka ƙaunar Allah, baka ƙaunar manzon Allah. Kuma duk lokacin da ka fito kake faɗa da shari'ar Allah, kake faɗa da musuluncin Allah, kake faɗa da shari'ar manzon Allah, kake faɗa da karantarwa annabi, to ka sani kana faɗa ne da ni ko da baka kira sunana ba. Ina son ka ne dan Allah, dan kana son Allah, kana son manzon Allah.
Yayin da ka nuna baka yi da Allah, baka yi da manzon Allah, to ni ma bana yi da kai. Hadha huwa iman. Wannan shine imani, cikakken imani. Sannan mutum ya kyamaci ya koma cikin kafirci ba da yadda an Allah, bayan Allah ya kuɓutar da kai, ka ji cewa lallai baka so ka koma kafirci, kama ya karahu an yulqa fin nari, kamar yadda kake kyamar a jefa ka auta. Ma'ana tsabar tsabar imani ya sa idan ka tuno yayin da ka yi rayuwa Allah ya kuɓutar da kai daga kafirci ya dawo da kai musulunci, wato kana bala'in kyamar ka koma cikin kafirci bayan Allah ya kuɓutar da kai. Kenan duk inda za a buka ko ana dakawa a turmi ne, wato ba za ka bar musulunci ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna cikin, wato kuna kan imani, kuna kan musulunci. Haka ake so musulmi ya zama. Abal Islami la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Musulunci shine babana, bani da wani uba bayan musulunci. Yayin da mutane suke alfahari da Qais da Tamim, yayin da mutane suke alfahari da kaza, suke alfahari da kaza, suke alfahari da kaza, wa ana aftakhiru bil islam, ana ibnul islam, ni ina alfahari ne da musulunci kuma ni dan musulunci ne. Kaji salaf, kaji magabata na ƙwarai. Irin wannan rayuwar ake so ka yi, irin wannan rayuwar ake so ka ɗora kanka a kai, sai ka ji daɗi, sai ka samu kwanciyar hankali. Yan uwana musulmi, ku sani cewa da yawa ɗan adam, kamar yadda malam ya faɗa a cikin wannan, ya ce kam min awqatin tamurru alal insani yajidu fiha sadrahu dayyiqan min mashakilil hayati wa mata'ibiha wa zulmatin nafsi wa ahwa'iha. Da yawa daga cikin mutane mutum zai zo itarar da kansa wani lokacin ya ji kirjinsa malam dayyiqan harajan dayyiqan ka annama yas'adu sama, kuncin ƙirji, wanda yanzu shine abin da za mu warware. Menene mutum zai yi ya samu warwarar ƙirji, ya samu inshirahu sadr, ya ji kwanciyar hankali, imani yana ratsa shi, bai cikin bakin ciki, bai cikin fushi, bai cikin damuwa, bai cikin bacin rai, bai cikin kasa bacci? A'a, sai ya rinka jin wani wato uns billah, kusanci da Allah, kwanciyar hankali, nutsuwa. Da wani lokacin mutum zai ji yana cikin matsi, zuciyar tana tafasa, zuciyar ta kuntata. In ka ga wancan kana fushi da shi, in ka ji wannan kana jin haushinsa, duk abin da aka kama sai ka ji ba daɗi. In ka kwanta ba daɗi, in ka zauna ba daɗi, in ka tsaya ba daɗi, in ka je hira ba ka jin daɗi, in ana dariya kai kuka kike a cikin zuciyarka. A kama duk abin da zaka ci na duniya ka kasa jin daɗi. Wallahi ka samu matsala. Ka san me za ka yi maganin wannan? Zikir, ka ambaci Allah, ɗauki Ƙur'ani ka kama karantawa ka sha mamaki, kama salatin annabi ka sha mamaki, ko ma ka je ka kama sallah da daddare ka sha mamaki. To mutum yakan tarar da kansa a irin wannan wahalhalun duniya, mashakilul hayat, zulmatun nafs, duhun rai da damuwa da bakin ciki. Kaga mutum ka'iban hazinan, mutum yana cikin bacin rai, yana cikin bakin ciki. Malam ya ce law istaraha mimma huwa fihi, wallahi da zai yana neman ya samu hutun abin da ke ciki, inda za a kawo masa walau bil mauti, wallahi da za a kawo mai mutuwa ya yadda ya mutu don ya samu wannan hutun, saboda babu wata ƙwayar da za ta bashi kwanciyar hankali. Haka suke malam, suna nan suna ta yawo a ƙasashen waje suna neman kwanciyar hankali da nutsuwa, alhali ga kwanciyar hankali ga nutsuwa a gidansu, a falansu, amma ba su gane ba. Ya sha ƙwayar can bai samu waraka ba. Ya je gaban ruwa, kaga mutum ya je gaban ruwa ya zauna yana ta kallon ruwa, amma duk da haka ya kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya je inda ake kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana waƙe-waƙe, ana abin dariya, shi ya kasa yin dariyar. Ka san ta ina ake samun wannan? Duk lokacin da mutum ya rungumi duniya ya watsar da Allah, to ya shirya da gamuwa da baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai. Wallahi malam, akwai mutanen da malam sun gina gidaje iya ganinka, suna hawa mota iya tsada, sun tara matan da suka ga dama, ga kuɗaɗe a bankuna da kadarori, amma nan a toshe, nan baki kirin kamar gawayi, ana cikin damuwa, hazinan ka'iba, Yana cikin damuwa. Wallahi wani zaka ga ba abin da yake ganin zai iya warkar da shi daga wannan damuwa in banda mutuwa ba. Wani a haɗa shi da kare, a ce kai ta yawo da kare za ka samu kwanciyar hankali. Kare baka gansu? Mutum wai yana son ya samu kwanciyar hankali. Duk waɗannan fa wai hankali suke so ya kwanta, sai haɗa mutum da kare. Ka ɗauki kare mara hankali, ka ɗauki kare ƙazamin dabba, kare a karama kalla kare. Mutum ya ɗauki kare ya ta yawo da shi, wai yana yawo da kare ne don ya samu mai kwanciyar hankali. Ya kabar Qur'ani za ka samu kwanciyar hankali? Ya kabar hadisi za ka samu kwanciyar hankali? Ya kabar Islam za ka samu kwanciyar hankali? Wani ya je ya shiga cikin daji ya zauna yana jin kukan tsuntsu. Wai Allahu akbar, Allahu akbar. Ai wanda bai samu imani ba, wanda bai samu musulunci ba, ai yana cikin wahala. Na'am, zai iya yiwuwa kai musulmi ne kana sallah amma baka gane hanyar ba. Mutum zai kashe kuɗinsa, ko da yake yanzu ba a zuwa daji a ji kukan tsuntsu saboda akwai manyan manyan tsuntsaye da suke naɗe mutane suna kwashe su. Amma da hankali a kwance ne, wala malam mutum sai ya je dan shimfiɗa kujerarsa, ga zabgegiyar mota ta miliyan kaza, yana zaune ya ɗora kafa ɗaya bayan ɗaya, yana jin rink na tsuntsaye suna ta kuka. Wai da wannan zai samu raha kalbayya, da ita ne yake neman kwanciyar hankali, yake neman nutsuwa. Wala ba za ka samu ba. Kana dawowa da matarka ta yanka maka wani bakin ciki, sai ka ji kamar ka tashi sama. Wallahi ba da na ake samun kwanciyar hankali ba malam. Da yawa akwai wanda suke zuwa ko su tafi gidan rawa, ko su tafi gidan waƙa, ko kuma mutum ya zauna a gidansa ya kunna talabishin ɗinsa ya shiga wata tasha da za ta nuna mai wai abin dariya, bari ya yi dariya na awa ɗaya awa biyu, wai ko zai samu ya bacci. Sai ka gama yaƙe bakinka, ka gama dariyar da za ka gama, ka zo ka kwanta a bacci ka kasa yin bacci. Saboda me? Baka zikiri, baka subhanallah 33, baka alhamdulillah 33, baka Allahu akbar 34, baka yi, baka iya ba, baka iya ayatul kursi ba idan zaka kwanta, baka iya salatin annabi ba idan zaka kwanta, ba a koya maka ba. To a nan ne ake samun nutsuwar. Wanda daga cikin salaf ya ce wallahi muna cikin wata aljannar da masu kuɗi da masu mulki sun sani, laqataluna bisuyuf, wallahi da sun ɗauki takubba sun yaƙe mu, sun ƙwace wannan jin daɗin da muke samu a cikin zukatanmu mu almajirai bayan Allah makusata Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sirrin shi ne kai ƙoƙari ka kama Allah sai ka zauna lafiya. Kuma ba wani mai jin daɗi, ina gaya muku wallahi ba zan yi kafara ba. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ubangiji ya ce ku saurara, da ambatan Allah ake samun nutsuwa. Duk wanda yake so ya ci kuɗin sa ya more, ya samu kwanciyar hankali, to ya bi Allah. Ka kama zikiri, ka kama karanta Qur'ani, kar kai wasa da karatun Qur'ani, ya zama yana kusa da kai koyaushe. Alquran, Alquran, kaga wannan anan sirrin yake, ka gan shi anan sirrin yake. Nan gurin ana samun abin da biliyan 1000 ba za ta baka ba wallahi. Kaga wannan, hada kitabi uhibbuhu. Allahu akbar. Alquran, ya rabbi uhibbu alquran. Kaga wannan, ka gan shi, ka gan shi, anan ake samun komai wallahi. Wanda Allah ya sa wannan ya zama abokinsa, kullum ka karanta shi kana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Jama'a ina son gaya muku wani abu, kuna so? Duk wanda yake da damuwa yake da bacin rai ya riƙe wannan littafin. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru fihi. Allah ya ce littafi ne mubarak. Abin da ya dame ni, kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru. Allah ya ce mun saukar da shi littafi ne mai albarka. Fihi shifa'un linnas. A cikin wannan akwai waraka. Wannan ciwon zuciyar yanzu nake maka maganarta. To a cikin nan Allah ce akwai waraka, fihi shifa'un linnas. Dan me zaka tafi Ingila, America, Dubai, China, kaza kaza, kana neman ka samu sa'ada da kwanciyar hankali? Dauki wannan ka karanta izu 10 ka sha mamaki wallahi. Kana falan kamalan kafa kana kan ɗaya malam kana kaga hakan nan, kaga haka kana yi kana karantawa, kaga hakan nan, kaga wannan zaman mai kasaita kenan ko? Wallahi malam a haka malam wannan zai baka duk abin da kake nema. Mutane ku dawo kan Alƙur'ani, ku dawo kan littafin Allah sai ku samu nutsuwa.
Ku samu kwanciyar hankali. Da haka da yawa mutane suna faɗa cikin matsi da cikin kunci, amma sun ɓace wa hanya. Wani yakan iya kashe kansa saboda damuwa malam. Da yawa mun sani yanzu a kamar tarihin Turawa da ake faɗa da marasa addini, damuwa da ɓacin rai sai mutum ya sa igiya ya ɗaure wuyansa ya kashe kansa, ya tafi lahira kuma ya je ya ci uban duka. Ba ruwan Allah wallahi da ka murɗe wuyanka ko ka kashe kanka, ba ruwan Allah da wannan. To me yasa mutane ba za su nemi maganin inda yake ba? Subhanallah. Ita zuciya an halicce ta ne dan a kula da ita, a gyara ta. Kuma innal qalba khuliqa lillah. Gaba ɗaya zuciyar ɗan adam an halicce ta ne dan ta bi Allah fa, shine asali. Duk wanda ya canja wannan tsari, ina maimaita muku, an halicci zuciyar ɗan adam dan ta bi Allah. To sai wani ya canja mata yanayi, to dole ya samu damuwa. Za su yi ta kawo maka abubuwa na ɗauke hankali, wane ne wane ne kaza kaza. Kamar yanzu yadda abubuwa ake, mutum yana cikin baƙin cikin damuwa sai ka ji an ce likita ya ce wallahi depression yake damunsa. Ba wani depression ba, Allah ne a cikin zuciyarsa malam. Wallahi tallahi idan ya kama Allah ka riƙe zikiri, dungumi Qur'ani ka gani, wallahi sai ya tafi. Wannan mun jaraba. Akwai mutumin da ya zo wajena yana cikin malam shekara kaza, wallahi depression ya dame ni kaza kaza, ba na iya kaza. Na ce ka ga akram kalla. Ya ce sun bani magani, sun bani magani, ban warke ba. Na ce ai ba za ka warke ba. Dan me? Duk lokacin da ka je ka sha maganin da ba shine maganin cutar ka ba, ba za ka warke ba. Amma ni kuma zan baka magani da ikon Allah, kuma insha Allah sai ka warke. Malam me zan yi? Na ce ga Qur'ani. Na depression yake damun ka ba? Ka je ka rinka zikirin safe, zikirin yamma, ka rinka karanta Qur'ani da safe da yamma, ka lazimci karanta shi cikin nutsuwa, ka ci abinci mai kyau, ka ɗauki Qur'ani ka karanta. In za ka kwanta bacci ka yi alwala, ka tafi masallaci da asubahi da wuri, ka samu wani darasi da ake a unguwarku na ilimi kana yi, wallahi shiga kori depression ɗin. Hakan aka yi. Da yawa akwai waɗanda ana cin kuɗinsu depression, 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 amma wallahi ba a ba su Qur'ani ba ne. In depression ya dame ka, ka san me za ka yi? Ka ce ai ni bari ma sai na haddace Qur'ani nan. Ka buga ka gani da depression da hadda Qur'ani ya zai. Ka je ka tambaya mahaddacin Qur'ani wanda ya riƙe Qur'ani yake da wuridin Qur'ani yana depression? Ba zai yi ba. Ya salam, Allah ka ba mu ɗanɗanon imani. Da haka ƴan uwana, an halicci zuciya ne dan Allah ta yi wa Allah aiki. To amma idan bawa ya jahilci ubangijinsa, malai ce lakin li jahli al-abdi bi rabbihi wa nafsihi tarahu yabhathu an asbabi sa'adatihi fi ma la yanfa'uhu wa la yufiduhu. Idan bawa ya jahilci waye ubangijin, in bawa ya jahilci meye ransa, in bawa ya jahilci yaya ake samun sa'ada da nutsuwa da kwanciyar hankali, sai ka ga yana ɓata lokacinsa a cikin abin da ba zai amfane shi ba kuma ba zai fa'idanta ba gare shi. Da a ce mutum ya san cewa maganin yana hannun Allah ne, kuma ya san cewa maganin damuwarsa yana cikin bin Allah ne, to shikenan lakana li qalbihi sha'nan akhar, da zuciyar nan tasa tana da wani sha'ani da daban. Don haka ka daina zuwa neman buɗin zuciya da samun waraka da wani abu daban ba ta hanyar Allah ba. Salamatul qalbi, neman kwanciyar hankalin zuciya da nutsuwa ba a karɓanta a wajen wani ba Allah ba wallahi. Ga misali ɗaya da zan buga muku, Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa da ya shiga damuwa me ya ce? Qala rabbi shrah li sadri. Qala, waye wannan? Kaji inda ake samun maganin depression, maganin damuwa. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira. Kaji da Allah, kai nusabbihaka, kaji inda ake samun nutsuwar tasbihi.
Kathira wa nadhkuraka kathira, mu zikiri mai yawa, innaka kunta bina basira. Kana fada idan ka ji kiran sallah, wannan din a nan ne za a kori shaidanin da suke damunka. Wannan kiran sallan da ka hana shi a unguwarku, da ka hana, ka ce you don't want disturbing people are disturbing us, we want to sleep, we want to have a nice sleep. How can you get a nice sleep without Quran? How can you get a nice sleep without listening to adhan? Idan baka sani baka je ka tambaya. Wa shifa'u li'ayyi as-su'al. Kulla alaka da Allah ɗin shine zai baka nutsuwa. Ka san wani abu? Wallahi ko baka da kokobo aljifinka, ko baka mallaki kaza da kaza da kaza ba, in Allah ya baka son shi, ƙaunar Allah, ƙaunar Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani, zikiri, to za ka yi rayuwa cikin nutsuwa. Kuma wannan zikirin da ambatan Allah shi zai baka duk arzikin da kake nema. Abinda mutane suka fahimta, su sun ɗauka shi arziki tarin dukiya ne. Mutane sun ɗauka cewa samun kwanciyar hankali da nutsuwa tarin kuɗi da tara mulki. Ni kuma na ce wallahi ba haka ba ne. Akwai wanda Allah ya ba su mulkin, wallahi tallahi talakan da yake cikin daji mai cin tuwo miyar kuka yana rayuwa a gida na kara, wallahi fi su kwanciyar hankali. Da za a je likita ya gwada zuciyar wancan da wannan mai biliyoyin kuɗi, mai mulki, mai sarautan, wallahi wannan na ƙauyen ya fi shi kwanciyar hankali. Ashe tarin kuɗin ba shi ba ne, ashe tarin mulkin ba shi ba ne. Balma bincike ya tabbatar mana galibin mutanen da suke kwance a cikin ƙauyuka, cikin dazuzzuka, masu rayuwa cikin kwazazzabai, sun fi 'yan birni lafiya. Dan su za su rayu 30, 40 babu asibiti ma a gurinsu, amma suna rayuwa kuma sun fi mutane daɗewa. Me yasa? Saboda suna rayuwa akan natural rayuwa, iska natural, abincinsu natural, ruwan shansu ba na roba ba, ba na leda ba, wakensu natural, kifinsu natural, ganyensu natural, namansu natural, anything natural. So they are making their life on natural things. Wallahi za ka ga sun fi lafiya, amma fa ba su da babban titi, ba titi, ba wuta, ba kaza, ba kaza. Shi yasa za ka yi duk abin da za ka yi din a birni, kana da katin gida, sai ka dace ai Alhaji ya je ya sayi wata gona a wani daji miliyan 300. A me zai yi? Wai zuwa zai yi shakata. A to me yasa Alhaji bai tattara koma a dajin ba ya zauna? Malam, ka gani ko? A hankali a hankali muna tashi daga muna neman gaskiya. Sai ga mutum yana da katon gida a birni da motoci da kaza, ba a iya ganin sa, amma sai a ce wai ya je wai daji ya sayi wata gona ta naira miliyan 500. Gona ina wani? Ai ya tafi gonarsa, gona cikin daji. Ya je 'yan sanda suna gadinsa da sojoji suna gadinsa, wai a nan zai je zauna akan wata kujera, ya sa riga 'yar shara, daga shi sai dan tumbinsa, ya zauna. Ha, wai wannan a nan ne ake samun daɗi. A'a, ashe tarin dukiyar baya ba da wannan daɗin kenan, mulkin baya ba da wannan daɗin. Sai mutum ya zo ya samu matsala a lafiyarsa, sai a ce ka ga ka kama ganye fa, ka riki ganye. Ya kamata 70% of your food, 60% of your food ya kamata ya zama on your on leaf. Ganye akar makalla, ganye, akuya ganye, tinkiya ganye, raƙumi ganye, agwagwa ganye, ganye. Wai yau cin ganye shine lafiyar mu da kwanciyar hankali, amma mun gudu mun bar inda ganye yake, daji. A daji akwai alayyahu, a daji akwai ganyen kaza, ganyen kaza. Kaga a hankali hankali mun zo muna komawa kan asali, tushe. Shi yasa wani lokacin Allah yakan tara wa mutum duniya kuma ya jarabe shi, amma dukkan wannan abu mai daɗi fa shine Allah ya haɗa maka wannan kuma ya baka nutsuwa da kwanciyar hankali da iman, ya baka imani, ya baka kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwana, ku taho kaɗan mu jiya menene abubuwan da suke sa zuciyar ɗan adam ta buɗe, wanda shine this is our topic of discussion, shine abin da za mu tattauna insha Allah. Na farko dai, an-nuru alladhi yaqdhifuhu Allahu fi qalbi al-abd. Malam ya ce Allah ya sa maka haske. Duk wanda Allah ya sa masa haske a cikin zuciyarsa, nurul iman, hasken zuciya, yashrahu sadar wa yuwassi'uhu wa yufrihu al-qalb, Yana buɗe zuciya, yana yalwata zuciya, kuma yana sa zuciya ta ji tana jin daɗi. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbi. Kaga shine muhallin shahid. Ka yi ƙoƙari Allah ya sa maka wani haske. Idan ka rasa wannan hasken a cikin zuciyarka, za ka faɗa cikin addiqu wal haraj wal zank, kunci da damuwa, kuma za ka zamanto fi adyaqi sijinin wa as'abe, a cikin wani kurkukun da ya fi kowane kurkuku matsi da kuma damuwa. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryarwa da haskensa ga wanda ya ga dama. Ya Allah ka ba mu haske. Dan haka rabon bawa a rayuwarsa shine inshirahu sadr, zuciyarsa ta buɗe. Kuma wannan iya hasken da Allah ya baka, iya buɗewar zuciyarka. Idan mutum ya zauna cikin duhu, ɗan adam a ɗabi'arsa baya son duhu. Yanzu anan ina zaune cikin haske, amma cikin dare ne. Yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 11:20 a lokacin Najeriya. Amma ina cikin haske, kaga ina ta walwala. Da za a kashe wannan wutar sai in ji kunci. To wallahi malam, akwai waɗanda zukatansu a cikin kunci suke da duhu. Abu na biyu, abin da ake samun buɗin zuciya, hasken zuciya, rayuwa mai daɗi. Ina gaya muku jama'a, wannan zuciyar fa in ta shiga matsala fa, mutum fa ginin gidansa, motarsa, rayuwarsa da yake, wallahi ba zai ji daɗi ba. Dan ita zuciyar ita ce mutum ɗin. Al'ilm. Abu na biyu shine ilmi. Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Ayoyi bayyanannu da Allah ya bayar da su a cikin zukata kirazan waɗanda Allah ya ba da ilimi. Ashe idan mutum ya samu ilimi, kamar yadda cikin suratul Ankabut, to zai samu inshirahu sadr wa tawsi'atu sadr, kirjinsa ya buɗe, ya samu yalwa. Zaka ji ana cewa ka ai wani yana da kuntataccen ƙirji wallahi, ai wani yana da matsatsiyar zuciya wallahi. Ma'ana yani rajul ka'abi sa'ab, mutum ne mai wahalan sha'ani, mai matsi, mai kunci. Saboda me? Babu ilimin Allah, babu ilimin sanin Allah. Al'ilmun nafi, ilimi mai amfani. Malamai suka ce ma'abuta ilimi mai amfani ashrahun nasi sadra wa awsa'uhum quluba wa ahsanuhum halan wa akhlaqa wa atyabuhum Aisha. Waɗanda Allah ya ba su ilmun nafi, ilimi mai amfani, ilimin bautar Allah, ilimin sanin Allah, ilimin da'awa, ilimin karantarwa, ilimin kishin ka fitar da 'yan uwanka daga duhu ka ɗora su a haske, ilimin da ake nufin Allah, ba ilimin da ake nufin duniya ba, ko ilimin da ake nufin matsayi ba, ko ilimin da ake nufin wani abu. A'a, ilimin da aka yi shi li raf'il jahli. Mutum yana neman ilimi don ya kore wa karan kansa jahilci a matakin farko, sannan kuma ya kore wa ɗan uwansa jahilci. Al-ilmun nafi' wanda yake al-muqtaranu bil amali, ana yin aiki da shi. To wanda yake da wannan wallahi yafi kowa yalwar ƙirji, kuma yafi kowa ainihin wato faɗin zuciya. Sannan za ga yana da kyakkyawan hali matuƙar yana aiki da ilimin, sannan kuma rayuwar suna da daɗi. Abu na uku, al-inabatu ila Allah, komawa zuwa ga Allah. Duk wanda ya koma zuwa ga Allah, in Allah ya so da zai samu buɗaɗɗen ƙirji. Wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Ba wanda yake ɗaukan ambato da zikiri da tunawa sai wanda ya koma ga Allah cikin suratul Ghafir. San Allah Tabaraka wa ta'ala bi kullil qalbi wal iqbali alaihi, ka so Allah da zuciyarka gabaki ɗaya, ka fuskanci Ubangiji da zuciyarka gaba ɗaya. Sannan kuma at-tana'umu bi ibadatillah, ka rinka jin ni'ima yayin da kake bauta Allah. Ma'ana in kai sallah sai ka ji wallahi kana cikin ni'ima. In kai azumin Litinin Alhamis sai ka ji kana cikin ni'ima. Idan kai sadaka sai ka ji kana cikin ni'ima. In kai sallar walha sai ka ji kana cikin ni'ima. In ka zauna a masallaci kai zikiri ka ambaci Allah sai ka ji kana cikin ni'ima. Idan kai tilawa alqur'ani, ka karanta qur'ani, ka karanta alqur'ani, sai ka ga kai ka fi samun jin daɗi. Wannan fa su ne abokanan tafiya. Fala shay'a ashraha lis-sadri min dhalik. Babu abin da zai buɗe maka ƙirjinka sama da waɗannan abubuwan da nake gaya maka. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
Kaga masu imani wallahi su suka fi kowa son Allah, saboda me? Sun san ɗanɗanon imani, sun san daɗin son Allah. Kuma son Allah ɗin nan yana da tasiri ƙwarai da gaske. Malamai suka ce walil mahabbati ta'asirun ajibun fi shirahi sadri. San Allah ɗin nan yana da matuƙar tasiri wajen buɗewar ƙirjin ɗan adam. Wa tibun nafsi wa na'imul qalbi la ya'rifuhu illa man lahu hissun bihi. Samun nutsuwa, samun kwanciyar hankali, ainihin ni'imar zuciya, ba wanda yake sanin wannan sai wanda Allah ya sa yana da his, yana sensin wannan, yana ɗanɗanan sai yana taɓawa. Duk lokacin da son ka ga Allah ya fi ƙarfi, to kuma zuciyarka ta fi buɗewa sosai. Duk lokacin da kuma ƙinka ga Allah ya fi yalwa, to lokacin kuma zuciyarka za ta toshe. Wato son Allah yana da yawa, sai ƙirjinka sai ya buɗe. Idan kuma ƙin Allah ya shigo maka da sabon Allah, sai zuciyar ƙirjin sai ya rufe. Kuma malamai suna cewa min a'azami asbabi dhiqi sadri, mafi girman abin da yake sa mutum kuncin zuciya da damuwa, ka san me? Ka san shi? Baka san shi ba? Salli ala nabi, ka yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka san babban abin da yake kawo kuncin zuciya? Al-i'radu anillah, kin Allah, kaucewa Allah. Kamar yaya wai? Ka ji cewa kai kana so ka yi rayuwarka ne ba tare da ka tuntuɓi Allah ba. To wallahi ka ƙulla alaƙa ta abokantaka ta gaske da ƙuncin zuciya da damuwa. Haka za ka mutu a banza cikin baƙin ciki da damuwa. Al'iradu anillah, al'iradu an dinillah, al'iradu an shari'atillah. Ka ƙi Allah, ka kauce wa Allah, kauce wa shari'ar Allah. Ba ka son zikiri, ba ka son ambata maka Allah, ba ka son a maka maganan addini, ba ka so a ce Allah ya ce ko annabi ya ce, ba ka so a ce Allah ya hana, ba ka so a ce Allah ya ce a yi. Kai kana ganin yin addini, rayuwa akan tsarin Allah an takura maka ne. Na'am, za ka iya zuwa ka je ka rayu on your own, amma babu kai babu samun kwanciyar hankali da nutsuwa wallahi. Ai ga sunan wanda ake ganin a duniya su suka fi kowa jin daɗi, sai ga mutum bakin ciki ya kashe daga kan bene sai ya faɗo. Ai ga sunan waɗanda ake ganin suna cikin yalwa da jin daɗi da morewa, su yi motoci, su yi jiragen sama, su yi kaza, su yi kaza, amma wallahi wata daga cikin sai kaga ta ɗauki kare shine mijinta, kare. To ina jin daɗi? Yanzu wani fa da ya tara, ya tara, ya tara, ya tara duniyar, kaji ko ya rasa ya zai da ita, kuma ya ga mutuwa ta zo masa, kawai sai ya ce ya yi wasiya ga karensa, duk dukiyar da ya mallaka biliyan kaza da kamfanoninsa ya ba wa karensa. Kare ɗan banza, kare. Yanzu wannan shine yake rayuwa mai daɗi da kake sha'awa? Wannan mutumin da zai zo ya wakafin dukiyarsa wa kare, li'annahu la ya'rifu Allah, saboda bai san Allah ba, bai samu ni'imar sanin Allah ba. Kai yanzu kana musulmi da Allah ya sa ka san Allah, ana tunatar da kai Allah, ana nuna maka daidai, ka manta da wannan ni'imar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka. Kana so ka rayu akan rayuwa irin ta wanda suke son kare, masu cin alade, masu rayuwa irin ta baha'im, rayuwa ta nesanta mutane daga Allah. Ana so a total isolation na Ubangiji a cikin nuzumul haya, ma'ana tsarin rayuwar ɗan adam, total isolation na Ubangiji of God, ya zama babu Allah a cikin komai. Wai wannan rayuwar ita kake sha'awa? Kuma da ita ne zaka ce zaka kwanciya ka ji daɗi? Malam, mutane duk bakin ciki ya ishe su. Malam, duk mutane ba su lafiya, kowa ya tafi asibiti, jinin sa ya hau, ciwon zuciya, hawan jini, bugun zuciya. Wani ya ce wallahi Dakta, zuciyata kamar guduma ake buga, gagagab gagagab, titip titip, gab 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 kullum. Tambaye shi yana zikirin safe? Duk lokacin da kaga dan adam ya gamu da wata larura makamancin wannan, wallahi tallahi akwai sababi. Abu na biyu, babban dalilin da yake kawo kuncin zuciya shine ta'alluqul qalbi bi ghairillah. Mutum ya rataye zuciyarsa da wani Allah. Ka ji cewa wani Allah shine zai maka. Ka manta da Rabbul Izza, a amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, an am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir.
Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Ka manta da Allah? Aina Allah? Qala fi sama. Ka manta da shi? Ka rataye zuciyarka ga wani Allah. In mulki kake nema, kana ganin wani Allah ne zai baka. Wannan kujerarka ta mulki da sarauta da kake juyawa, kake shaƙatawa, kake kaza, gani kake wani Allah ne zai riƙe maka ita, ko wani Allah ne zai baka. Kamfanoninka da harkokinka da kake juyawa, kana ganin cewa riko da wani Allah shi dawwaman maka da dukiyarka da mulkinka da kamfanoninka da kaza ɗinka. Babu kai ba samun natsuwa wallahi. Allah zai iya tara maka dukiyar a bisa niyyar taka, kuma ya cire maka natsuwa, kai mutuwa ta bakin ciki da damuwa, kuma ka mutu ka shiga wuta, wal iyazu billah. Al-ghaflatu an dhikrillah wa muhabbati siwa. Gafala da rafkana da ƙin zikirin Allah da son wani Allah, wannan dalili ne na kunci da toshewar zuciyar ɗan adam. Baya zikiri. Ka san ana zikiri yanzu a kwanta bacci? Ka san ana idan za a tashi? Ka san ana in za a shiga gida? Ka san ana zikiri idan za a ainihin shiga masallaci? In za a shiga ofis? Suna nufin ka da sharri amma baka koma ga Allah ba har yanzu. Sun maka tsafi amma har yanzu baka gane ba. Har yanzu baka san zikiri ba. Kai yanzu baka iya zama ka karanta Alkur'ani ba. Har yanzu shekarunka bai su isa ka tuna cewa akwai Allah, akwai mutuwa ba, akwai kabari. Ka manta cewa za ka mutu, za a ɗauke ka daga wannan gida. Ka manta yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi hiya ad-dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili. Ka manta wannan? Ka manta za a ɗauke ka aje a binne ka a wurin da ba wanda zai tsaya maka, ba wanda zai zauna maka. Sun zo suna gaishe ka, suna girmama ka, suna buɗe maka mota, suna shimfiɗa maka, suna riƙe maka takalmi, amma ka mutu ba wanda zai je ce bari ya taya ka kwana ɗaya. Ina matarka za ta taya ka kwana a kabari? Ina 'ya'yanka za su taya ka a kwanan kabari? Ina abokananka za su taya ka kwanan kabari? Ina sojoji da 'yan sandan da suke gadin ka? Ina gidan da aka kewaye maka? Wannan katon gidan haka za a zaro ka a ciki. Ka manta? Me yasa baka zikiri? Malam wanda ya fi kowa jin daɗi da kwanciyar hankali shine mai zikiri, mai ambaton Allah. Don Allah ya ce ala, ku saurara, uskutu, ansitu, keep quiet, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah zukata suke samun al-itmi'ainan, suke samun natsuwa, suke samun kwanciyar hankali. Son wani ba Allah ba, ka fifita son wani ba Allah ba, ka ji kana son wani sama da son Allah, kana son kujerarka sama da son Allah, kana son matarka sama da son Allah, kana son yayanka sama da son Allah, kana son dukiyarka sama da son Allah. To ku kana cikin kunci, kana cikin rayuwa mara daɗi. Lalle ka so Allah wahdahu la sharika la, da nan ne zaka samu jannatu duniya da sururun nafsi wa laddatul qalb wa na'imur ruha wa ghidha'uha wa dawa'uha. Mahabbatu ghairullah, in ka so wani ba Allah ba, a nan ne zaka gamu da azabur ruh wa ghammun nafs wa sijinul qalb wa dhiqus sadr wa sababul alam wa nakt wal ana. Zaka gamu da wannan tarkacen gabaki ɗaya matuƙar ka riƙe wani ba Allah ba. Sannan kuma yana daga cikin sababai, yana cikin dalilai da ainihin samun, wato ake samun buɗewar zuciya, dawwama akan ambatan Allah akan kowane hali. Kana da kuɗi, kana zikiri. Kana cikin talauci, kana zikiri. Kana cikin farin ciki, kana zikiri. Ranka ya ɓaci, kana zikiri. Kana da kaza, kana zikiri. A sama kake, kana zikiri. A ƙasa kake, kana zikiri. A gida kake, kana zikiri. Ka yi tafiya, kana zikiri. Ambatan Allah ka dawwama. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, a cikin suratul Ra'd. Yawaita azumi yana buɗe zuciya, azumin nafila da azumin farilla.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah ya kwadaitar da mu yin azumi na Ramadan. A sunna kuma manzo Allah ya ce salasatu saumu shahri sabri wa salasati ayyami min kulli shahrin yuzhibna wahara as-sadri. Allahu akbar. Ka azumci Ramadan shine saumu shahru sabri. Ka rinka azumi duk wani wata na duniya a sauran watoci da ba Ramadana ba, ka yi azumi guda uku. Wannan yana tafiyar da waharu sadri. Abin da ake nufi da waharu sadri wato fushin zuciya, bakin cikin zuciya, alhiktu da alghaiz shine wahar, da adawa da wiswas da kudura. Ka yi Ramadan, sannan kuma ka yi ƙoƙari duk wata ka rinka azumin ayyamul bidi. Me ayyamul bid? Fararen kwanaki 13, 14, 15. Ka rinka lissafin kwanan watan musulunci. Wai ka ma san kwanan watan musulunci? Ka riƙe kwanan watan musulunci ko sun raba ka da kwanan watan musulunci ma baka san shi ba? Kullum agogon ka ba kwanan watan musulunci. Yana da kyau mutum musulmi ya zama yana da kwanan watan musulunci don ya rinka kula da ibadun da ake suke da alaka da kwanan wata. A masallacinka idan kai sallah kana duba kalandar da take bayani akan kwanan watan musulunci? Duk an raba mu da wannan malam, an nesanta mu. Yanzu waye yake iya ganewa ya ce yau 13 ne ga wata bari ne azumi, 14 ga wata bari ne azumi, 15? Ina zaka iya tunawa ma sun raba ka da wannan? Wallahi ba za ka iya tunawa ba, sun raba ka da shi. Da haka ku yi azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa duk wani mai azumi da ya lazimci azumi na farilla da na nafila, to ran tashin alƙiyama na farko dai dan aljanna ne, kuma zai shiga ta wata ƙofa da ake ce da ita ar-rayyan, la yadkhuluhu illa as-sa'imun. Ba masu shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Yan uwana, ku gina iyalanku da yin azumi Litinin da Alhamis a gidajenku. Ku gina iyalanku da yin azumi na ayyamul bid. Wallahi wato wannan duk gidan da Allah ya gina shi da kula da wannan azumukan, to alkhairi yana sauka a cikin wannan gidan, albarka tana sauka a cikin wannan gida. Duk gidan da aka kula da azumin nafila, gida ne mai albarka, gida ne mai alheri. Yanzu ga Ramadan tana fuskantar mu, wani tanadi kai don yi wa Allah bauta? Wani shiri da ɗamara ka ɗauka don ka bauta wa Allah? Abu na huɗu, abu na shida kai, al-ihsanu ila al-khalq, taimakon mutane, taimakon dukkan halitta, har dabba ka taimake ta. Wani baya da abin da zai bayar illa ya ɗauki gero ya watsa wa tattabaru, wallahi Allah zai baka lada a kai. Wani ba shi da abin da zai bayar a gonarsa, sai ya je ya samu yar tukunya sai rinka zuba mata ruwa, tsuntsaye suna sauka suna sha, ba sai sun yi tafiya mai tsawo sun je sun sha ruwa ba. Ka san abin mamaki malam, tsuntsu yana iya tafiyar sati guda don ya sha ruwa ya dawo. Allah, idan yana rayuwa a dajin da babu ruwa, to sai wani ya zo ya sauƙaƙa wa tsuntsu, yake zuba masa ruwa, ya yi ciyayyansa, ya ci abincinsa a cikin dajin, ya zo ya sha ruwa. Wani da wannan yake neman aljanna, wallahi Allah zai bashi. Wani kuma an bashi ruwan da zai jawo wa ɗan adam. Ka duba fa, mutum ya shayar da tsuntsu lada, ya shayar da kare. Akwai matar da karuwa ce ta shayar da kare, ta shayar da shi, annabi ya ce an ba ta gidan aljanna, an yafe mata karuwancinta. Amma mu yau akwai waɗanda ake ba su kuɗin ruwa da za su jawo bayan Allah, suna mulki, suna shugabanci, a ba su kuɗi, gwamnati ta ba su kuɗin da za su ba wa mutane ruwan da za su sha, sai su cinye ruwan, su cinye kuɗin. Sun gina manya-manyan rijiyoyi a gidansu, talakawa suna kwana suna layi. Wallahi a ƙasan nan akwai inda talaka yake zuwa ya saka robarsa ta neman ruwa tun ƙarfe 3 dare. 'Yan Najeriya, ku fahimci saƙona. 'Yan Najeriya, ku ji abin da nake faɗa. Idan babu, dan Allah wani yau ya fito ya ce wannan magana da malam ya faɗa ba haka ba ne. A ƙasan nan har yanzu ba mu fi ƙarfin ruwan da za mu sha ba. Ruwa fa. Akwai yanzu a birane, a wasu birane a arewa, akwai inda wallahi mutum zai fita ƙarfe 3 zai je sa yalon jarkansa ya kafa layin ruwa, sai an alhaji ya tashi ya kunna inji ƙarfe 4 su bubbuga buga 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 su tattara a bohol su je su samu ruwan da za su yi wanka da su da 'ya'yansu. Ina masu mulkin mu? Ina masu kuɗin mu? Ina masu taimako? Ina masu zuciya?
Ka rayu a inda, subhanallah, ka rayu a inda yake dan adam yana buƙatar ruwan da zai sha. Wallahi akwai wani ƙauyen da muka je wa'azi wata rana, mun zo za mu wuce, sai muka ga wani kududdufi da agwagi a ciki da jakuna. Agwagi suna, ka duba dai agwagwa, duk inda agwagwa ta zauna sai ta yi kashi, far ta zubar da kashi. Ga shanu, ga jakuna, ga kuma mutane a cikin ruwan da ainihin kokuna suna ɗiba suna zubawa a jarkawa, suna zubawa a tulu. Sai na ce wa direban mu, na ce tsaya tsaya da Allah, bari mu ɗauki ilimi a nan. Na tambayi mutanen nan, na ce da su, da Allah wannan ruwan mai kuke da shi? Suka ce sha suke yi. Ina za ku je da wannan ruwan? Suka ce ai yanzu sai sun yi tafiya wajen kilomita 7. Na ce to ya za ku sha ruwan agwagwa, ku sha ruwan da jakuna suke shiga da shanu? Suka ce to ba su da wani in ba shi ba. A inda kuke ba rijiya? Suka ce ba rijiyoyi. Yanzu masu kuɗin mu ba za ku rinka ba da kuɗi ana tonar rijiya ba a ƙauyuka, ana tonar rijiya a gurare, ana tonar rijiya a wuri kaza, ba za ku yi wannan ba fi sabilillahi? To wannan fa akwai su barkace, wallahi uncountable, ba za su irgu ba wallahi. To ya za mu samu kwanciyar hankali babu taimakon mutane? Da haka da taimakon mutane ne za mu samu kwanciyar hankali da jin daɗi. Al-ihsanu ila al-khalq, Allah ganar da mu. Jarunta yana taimakawa wajen buɗe zuciyar ɗan adam. Bawa ya zama jarumi, bai da tsoro, yana bin Allah, yana son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma cire hushi a cikin zuciya yana taimakawa ƙwarai da gaske. Barin ainihin wato kallace-kallace da maganganu marasa daɗi shine tarku fudulin nazari wal kalami wal istimta'i wal mukhalata wal aklu wan nawm da sauransu. Duka waɗannan barin su yana taimakawa mutum don ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Barin dakata a nan saboda yanayi na dare da lokaci. Abinda na faɗa ne daidai, ina roƙon Allah ta'ala ya mana arziki ya ba mu lada a kai. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya sani ina ƙaunarka ne, ina son ka, zuciyarka ta yi kyau, zuciyarmu ta yi kyau. Da kyakkyawan zuciya da inganta imani ne za mu samu zaman lafiya da Ubangiji, mu yi rayuwa mai daɗi, mu haɗu da Allah lami lafiya. Wannan saƙo ne daga cikin littafin Mazaqatun Ruhiyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa bihadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.